1927 ita ce shekarar da mazauna lardin Warri suka yi boren ƙin biyan haraji. Haka kuma a shekarar ne yamutsin addini ya afku a yankin Ibibio, inda Kiristoci suka riƙa kashe mutanen da suka zarga da maita. Ku biyo mu domin jin muhimman abubuwan da suka faru a fannin siyasa, tattalin arziki da zamantakewar al'umma a tarihin Najeriya a shekarar 1927 daga nan Tarihi TV. Kafin mu tsunduma cikin shirin, ku danna mana subscribe, sannan kuma mu haɗu a comment section domin jin abubuwan da suka fi ɗaukar hankalinku a shekarar. Domin kuma samun ƙarin bayani game da labaran da muke kawo muku, sai ku duba sashen madogara da ke ƙarshen bidiyon nan ko kuma rubutun da ke ƙasan bidiyon a YouTube.
Ƙasanmu ta gado Nijeriya.
Albishirinku masu kallon mu, wannan karan mun shirya tsab da tashar mu 'yar yayi, wato Algaita TV. Hausawa suka ce abu namu maganin akwabe mu. Don kuwa Algaita TV ta shirya muku dadaɗen shirye-shirye kamar yadda kuke gani. Bayan waɗannan ma akwai wasu shirye-shirye suna nan tafi. Ku ci gaba da kallo tare da iyalinku kamar yadda ni ma nake kallo tare da nawa iyalin.
Algaita TV, nishaɗin al'umma cikin aminci.
Babba ƙasa Najeriya.
Madalla, to ku karkaɗa kunnuwanku, ku sha labari. Barkanmu da shigowa shekarar 1927. An shiga watan Janairu ne da tsananin yunwa wacce aka yi wa laƙabi da yunwar kwana a lardunan arewacin Najeriya. Yunwar ta fi tsanani a lardunan Katsina, Kano, Zaria, Adamawa da Benue. Ko da yake dai an samu ƙarancin ruwan sama a damunar da ta gabata, amma ba wannan ne abin da ya tsananta yunwar ba. Manyan dalilan sun shafi sauyin tattalin arziki na tsarin mulkin mallaka da kuma sababbin al'adun zamani. A ɓangaren tattalin arziki dai, gwamnatin mulkin mallaka ta ɗora wa kowane magidanci biyan haraji na tsabar kuɗi. To tunda mafi yawan al'umma ba su da hanyar samun kuɗi sai ta hanyar noma, sai suka rage noma abin da za su ci, suka koma noman gyaɗa da auduga waɗanda za su sayar su biya kuɗin haraji. Wannan ya sa da fari ya zo, babu rarar abinci a rumbuna. Wasu ma da suka ga ba za su iya noma adadin gyaɗa ko audugar da za su ishe su biyan harajin ba, sai suka bar noman ɗungurungum suka koma birane neman aikin leburanci. Hakan ma ya taimaka wurin taƙaita adadin abincin da ake fitarwa. Dalili na biyu kuma shine shigowar kayan Turawa daga ƙasashen waje da kuma yaɗuwar tsabar kuɗi a hannun al'umma. Wannan ya sa an samu sauyi a al'adun aure da sauran al'amuran yau da kullum. Misali, kayan lefe sai aka daina amfani da zannuwan da ake saƙawa a cikin ƙasa, aka koma sayen waɗanda ake shigo da su daga waje. Wannan ya sa wa jama'a ƙarin buƙatuwa da kuɗi. Don haka, idan farkon aza haraji, manomi na kasa gonarsa gida biyu, rabi ya yi abinci, rabi ya noma abin sayarwa, zuwa 1926 manoma sun koma kasa gonakinsu gida uku, kashi ɗaya na abinci, kashi biyu kuma na abin sayarwa. A hakan ma ba wani abin kirki suke samu ba, saboda tsarin masu siyan amfanin gona a ƙauyuka waɗanda ake kira 'yan baranda. Su 'yan baranda dillalai ne da ke zaune cikin yankunan karkara waɗanda suke karɓo kuɗi daga manyan kamfanonin Turawa da ke fitar da amfani zuwa ƙasashen waje. Tun kafin a yi shuka sai su raba manoma bashin kuɗi bisa yarjejeniyar idan kaka ta zo za su biya su da abin da suka noma. Sai dai 'yan baranda su ne kan yi wa amfanin gonan ƙima ƙasa da yadda farashinsu ke kasancewa a kasuwa. Wannan ya sa manoma sai dai ƙarin wahala, amma babu ƙaruwar samu. A dalilin yunwar da aka shiga ne farashin abinci a kasuwanni ya ninka har sau uku zuwa huɗu. Duk da haka, masarautun da abin ya shafa sun yi amfani da dukiyar baitulmalinsu wurin siyo abinci daga kudu domin baiwa talakawa tallafi. Kuma ko da yake wannan yunwa ta wahalar da al'umma, amma ba a samu mace-mace kamar yadda aka samu a yunwar Gyalleri ta shekarar 1913 zuwa 1914 ba.
Daga batun yunwa sai kuma na sarauta. A ranar 14 ga Fabrairu, gwamnan mulkin mallakar Najeriya Sir Graham Thomas ya jagoranci bikin baiwa Sarkin Kano Abdullahi Bayero sandan mulki. A ranar ne kuma Sarkin Kano ya sanar da soke sarautar bayi tare da 'yanta duk wasu bayi da suke saura a masarautar. Amma saboda tausayin wasu daga cikinsu ba su da abin yi, sai ya roƙi alfarmar gwamna ya amince a sa musu fansho daga baitulmalin NA. A nan gwamna ya amince. Da Kano gwamnan ya miƙa zuwa Zaria, inda ya ziyarci kamfanin sarrafa auduga na British Cotton Growing Association Seed Farms and Ginnery. Daga batun rangadin gwamna sai kuma na tabbatar da zaman lafiya. A ranar 22 ga Maris, jami'an tsaro suka yi baturen mulki rakiya a lardin Ogoja da a yanzu yake cikin jihar Cross River domin fitar da iyaka tsakanin al'ummomin Ogada da Afiyamfum. Hakan ya biyo bayan rikicin da ya ɓarke tsakanin garuruwan biyu har suka shigar da ƙara gaban kotu. Bayan da kotu ta yanke hukunci, sai mutanen Ogada suka ɗaukaka ƙara, amma kotun ta yi watsi da bukatunsu. Don haka aka tura baturen mulki ya tabbatar da hukuncin da kotun ta yi. Rundunar da ta raka shi ta zauna a lardin har zuwa 12 ga Afrilu, lokacin da ya kammala aikin ba tare da samun tsangwama ba. Yanzu kuma sai batun haraji. A ranar 1 ga Afrilu, gwamnan mulkin mallakar Najeriya Sir Graham Thompson ya rattaba hannu kan dokar da ta faɗaɗa biyan haraji zuwa ga Legas da kuma larduna biyar na gabashin Najeriya. Wannan dokar dai ta ɗora duk namiji baligi biyan haraji daga kuɗin shigar da yake samu a shekara. Dama tuni ake karɓar wannan haraji a lardunan arewa da kuma kudu maso yammacin ƙasar. Don haka wannan doka ta shafi kudu maso gabashin Najeriya ne. Gwamna Graham Thompson ya bayar da dalilai biyu na ɗaukar wannan mataki. Na farko shine gwamnati ba za ta yi nasarar koya mutanen wannan yankunan yadda za su tafiyar da al'amuransu ba sai bayan an kafa NA wacce za su tafiyar da ita da kuɗin harajin da suke biya. Dalili na biyu kuma shine ba adalci ba ne a ce ko ina a Najeriya ana biyan haraji sai waɗansu shafaffu da mai ne ba za su biya ba. Amma da yake ya zama baƙon abu a waɗannan yankunan, gwamnati ta shirya gangamin wayar da kan al'umma, sannan kuma ta tsara aikin tantance dukiyar da mutane suka mallaka domin yanka musu adadin harajin da za su biya. Bisa tsarin dai, sai ranar 1 ga Afrilun 1928 ne za a fara karɓar harajin. Duk da haka, gwamnati ta sansani cewa za a samu turjiya wurin karɓar harajin. Don haka ne ma ta ɗauki 'yan sanda 500 aiki, ta rarraba su zuwa yankunan da za a karɓi harajin domin shirin ko ta kwana. Daga nan ne fa aka shiga aikin tantance dukiyar masu biyan haraji. Sai dai ƙabilun Shekiri da Urhobo da ke lardin Warri sun yi wa gwamnati tawaye a ƙoƙarin da take na ƙaƙaba musu haraji. Da yake a shekarar farashin kwakwar manja, wacce ita ce abin dogaran al'ummar yankin, ya faɗi a kasuwa. Gashi kuma kayan da ake shigo da su daga ƙasashen ƙetare farashin su na ci gaba da hauhawa. Duk da haka, gwamnati ta tura jami'anta su fara tantance adadin mutanen da za su biya haraji a kowane gari. Nan da nan 'yan gwagwarmaya suka fara shirin yaƙi da haraji da kuma sarakunan da gwamnati ta naɗa waɗanda ke aikin tabbatar da harajin. A ƙabilar Shekiri sai aka samu wani ɗan boko mai sana'ar rubuta wasiƙa mai suna Eda Otuedon ya jagoranci wannan gwagwarmayar. Wannan tafiya ta samu goyon bayan jam'iyyar Nigerian National Democratic Party NNDP ƙarƙashin jagorancin Herbert Macaulay, wanda ta yi ƙaurin suna wurin adawa da mulkin mallaka. Baya ga yaƙi da haraji kuma, Otuedon shine jagoran adawa da Chief Dogo, wato mutumin da Turawa suka naɗa ya zama sarkin ƙauyensu, amma yake ɗaukar kansa a matsayin sarkin al'ummar Shekiri baki ɗaya saboda ƙarfin arzikinsa da kuma kyakkyawar alaƙar da ke tsakaninsa da Turawa. Matakin farko da Otedo ya ɗauka shine hana Shekiri tattara sunayen baligai da za su biya haraji. Ana cikin haka ne kuma sai wani jagoran mai suna Oshiwe ya ɓulla daga cikin al'ummar Urhobo, wanda shi ma ya shiga yaƙi da haraji. Shi Oshiwe ya yi amfani da jita-jitar da ake yaɗawa cewa wai Ingilishi za su ɓullo da shirin kafa gandun noman kwakwar manja. Hakan na nufin za a ƙwace gonakin daga hannun mutane a dunƙule su, su zama ƙatuwar gona guda a ƙarƙashin ikon gwamnati.
Su kuma manoman su koma 'yan ƙwadago. Akwai kuma wata jita-jitar da ke cewa wai Ingilishi za su taƙaita cinikin giya a lardin Warri ga masu lasisi kawai, kamar yadda suka yi a sauran sassan Najeriya. Waɗannan abubuwa guda biyu idan har suka tabbata, za su lalata tattalin arzikin Urhobo, kuma zaman duniyar su zai gigita. To a ƙarshen watan Yuli ne Otuedo da Oshiwe suka kira taron gangamin ƙabilun Itsekiri da Urhobo domin cimma matsaya ɗaya kan yaƙi da waɗannan tsare-tsaren da gwamnatin mulkin mallaka. Wannan taron an gudanar da shi ne a ƙauyen Ibudu, wanda a lokacin yana da ‘yar tazara da birnin Warri, amma a yanzu Ibudu unguwa ce a cikin Warri. A wannan taron ne suka cimma matsaya guda uku. Na farko, ba za su ƙara bari 'yan sanda ko masinjojin kotu ko masu jami'an gwamnati su kama wani ɗan ƙabilarsu ba. Na biyu, Shekiri da Urhobo za su daina ciniki da Turawa kuma za su daina samar da manja. Na uku, za su rufe duk gine-ginen kotunan da ke yankunansu. Bayan da aka cimma wannan yarjejeniya, sai kuma suka yi rantsuwa da dodannin tsafinsu cewa za su tabbatar da aiwatar da waɗannan matakan. Nan take kuwa yarjejeniyar ta fara aiki. Hatta 'yan ƙabilar Isoko waɗanda babu su a cikin yarjejeniyar sai da suka aiwatar da ita. Waɗannan ƙabilun uku suka dakatar da ciniki da Turawa, suka kuma ajiye manjansu da kwakwar manja a gida. Daga nan kuma sai suka rufe gine-ginen kotuna, abin da ya jawo tsaiko ga tafiyar da ayyukan yau da kullum na gwamnati da na shari'a. Da yake sarakuna naɗin gwamnati da masinjojinsu da akawu-akawun kotu na buƙatar gine-ginen domin gudanar da ayyukansu, wannan ya zama hari ne kan kotunan da kuma ma'aikatan. Matasa suka hana masinjoji da 'yan sanda da akawu-akawu da sarakuna naɗin gwamnati su shiga kotunan ko su kai sammaci ko su fara sabuwar shari'a. Waɗanda suka tsageranci daga cikinsu aka lallasa su. Wani akawun kotu da aka kai masa hari har gida da ƙyar ya tsira da ransa. Wani sarki naɗin gwamnati ya sha duka, yayin da sarakan da gwamnati ta naɗa a rukunin ƙauyukan Yanwe aka tilasta musu biyan kuɗin fansa mai yawa na fan 30 kowannensu. Haka kuma rukunin ƙauyuka da dama sun ɗora sarakunan da gwamnati ta naɗa musu kuɗin da za su fanshi kansu daga harin matasa. Bugu da ƙari, masu zanga-zangar sai suka shiga sakin 'yan kurkukun da ake tsare da su. Sannan suka hana 'yan sanda da ma'aikatan kotu da sauran jami'an gwamnati kama kowa. A ranar 28 ga Yuli, gungun matasa suka kai farmaki kan baturen mulkin Isoko. Shi ma takwaransa na Warri ranar aka kai masa farmaki. A ranar 30 ga Satumba, lokacin da baturen mulki ke yi wa al'umma jawabi a Sapele kan muhimmancin karɓar haraji, wani bature ya zargi wani mutum da rashin girmama baturen mulkin. 'Yan sanda suka kama shi bisa tuhumar neman tada hargitsi, amma sai mutane suka yi ca a kansu, suka ce a tafau sai sun sake shi. A nan 'yan sanda suka buɗe wuta suka kashe mutum guda tare da jikkata wasu da dama. Duk da haka sai da mutanen nan suka hana a kama kowa. Wannan ya ƙara sauran 'yan gwagwarmaya ƙwarin gwiwar cewa duk abin da suka yi ba za a iya kama su ba. Masu gwagwarmayar sun kuma saki 'yan bursuna a garuruwan Owe, Olle, Ugiyanwe, Abaho da Abo. Su ma Ijo da ke yankin Naja Delta haka suka shiga gwagwarmayar. Kusan matasa 800 ne suka kai farmaki kasuwar Forcados, cibiyar hada-hadar manja. A nan suka hana kasuwanci kuma suka hana jiragen ruwa ciniki amfani da kogin Forcados ko kowanne daga cikin ƙoramunta. Da lamarin ya yi tsamari, sai da gwamnati ta yi amfani da ƙarfi domin kwantar da tarzomar. Daga Agustan 1927 har zuwa Fabrairun 1928, an yi ta tura tawagar 'yan sanda zuwa sassa daban-daban na lardin Warri. 'Yan sanda sun yi nasarar cafke Oshiwe, inda kotu ta yanke masa hukuncin ɗaurin shekaru 2 a kurkuku. Haka kuma an kama ɗaruruwan matasa waɗanda su ma aka yi musu ɗaurin shekaru 2 zuwa 3. Gwamnati kuma ta yi amfani da dokar hukuncin bai ɗaya inda ta ɗora ƙauyuka da dama tara. Su kansu sarakuna naɗin gwamnati da masu zanga-zanga suka sa musu kuɗin fansa, sai da aka sa suka dawo musu da kuɗinsu. A ranar 30 ga Nuwamba, gwamna ya kafa dokar ta ɓaci a yankin, amma bayan kama jagororin zanga-zangar da hukunta su, sai aka janye dokar a ranar 29 ga Disamba. Har yanzu dai muna kan batun tattalin arziki.
A ranar 1 ga Afrilu aka kafa ma'aikatar kula da tashar jiragen ruwa da ke Legas, wato Harbour Department a Turance, wacce daga baya ta sauya suna zuwa Nigerian Ports Authority (NPA), kuma an naɗa injiniya da zai shugabanci ma'aikatar tare da ba da shawara game da tashoshin da ba a Legas suke ba idan har aka buƙaci hakan. Dangane da batun aikin hajji, a ranar 17 ga watan Mayu, mataimakin gwamnan Najeriya mai kula da lardunan Arewa, Mr. H.R. Palmer, ya miƙa gwamnan mulkin mallakar Najeriya Sir Graham Thompson wani rahoton sirri mai taken tarihin gwagwarmayar Musulunci a Najeriya. Shi dai wannan kundin ya ƙunshi rahotanni ne guda biyu. Na farko, Mr. GJF Tomlinson ne ya ba da bayani game da tasirin Mahadi a Najeriya tsakanin shekarun 1923 zuwa 1925. Shi kuwa rahoto na biyu shine wanda Resident na Borno GJ Latham ya wallafa bayan da ya bi hanyar da alhazai ke bi tun daga Chadi zuwa Sudan zuwa Egypt da Saudi Arabia. Wannan rahoton ya nuna cewa zuwa hajji da 'yan Najeriya ke yi na ba su damar haɗuwa da musulmi da kowane sashe na duniya. Cikinsu kuwa har da waɗanda ke da ra'ayin yi wa tsarin mulkin mallaka tawaye. Haka kuma akwai 'yan asalin Najeriya da suka yi kaka gida a waɗannan ƙasashen, musamman ma Mai Wurno, ɗan gidan sarkin musulmi Attahiru na ɗaya, wanda Turawa suka kashe a Burmi a shekarar 1903. Shi Mai Wurno da magoya bayansa na iya hurewa alhazan Najeriya kunne su tada tawaye. Don haka, tunda gwamnatin Birtaniya ba za ta iya hana musulmi zuwa hajji ba, in ba so take mulkin ƙasar ya gagare ta ba, sai ya ba da shawara a samar da hanyar da za ta sa alhazan Najeriya za su rinƙa zuwa aikin hajji su dawo cikin gaggawa ba tare da ɓata lokaci ba, ta yadda ba ma za su samu damar cuɗanya da waɗanda za su sauya musu tunani ba. Sannan kuma a haɗa su da jami'an leƙen asiri domin ganin waɗanda suka yi mu'amala da su tun daga fitarsu har dawowa. Sakamakon wannan rahoto ne gwamnatin mulkin mallakar Najeriya ta shiga cikin sha'anin tsara tafiyar aikin hajji. Idan kuka biyo mu cikin shirye-shiryenmu na gaba, za ku ji tsare-tsaren da aka bullo da su a shekarar 1931 domin cimma wannan manufa. Daga batun tsarin aikin hajji sai kuma na kiwon lafiya. A watan Yuli aka buɗe wani aji na musamman a kwalejin Katsina domin ba da horon sharar fage ga ƙananan ma'aikatan aikin jiya da duba gari na arewacin Najeriya. A King's College da ke Legas kuma aka kammala shirye-shirye na ɗaukar waɗanda suka gama irin wannan horon domin shiga kwas na aikin mataimaka a sashen kiwon lafiya. Har yanzu dai muna lardin Katsina. A cikin watan Yuli aka tashi hedikwatar gundumar Maska da ke Katsina daga garin Maska zuwa Huntuwa. Sarkin Maska da fadawansa suka koma Huntuwa da zama. Wannan ya sa mutanen ƙauyuka suka yi ta ƙaura zuwa Huntuwa. Yanzu kuma sai mu nausa ƙuryar kudancin Najeriya. A watan Yuli, yamutsin addini ya ɓarke a yankin Ibibio da ke jihar Akwa Ibom a yanzu. Lamarin dai ya faru ne tsakanin mabiya addinin Kirista na cocin Kwa Ibo Mission waɗanda ke garin Itu da ke arewa da birnin Uyo. Da fari dai gungun matasa 100 zuwa 300 ne suka riƙa shiga wani yanayi da suke fita daga hayyacinsu sakamakon abin da suka kira ruhin Ubangiji da ke mallakarsu, sai su riƙa rawa tamkar 'yan bori, suna magana ta gwalagwalantu, sannan kuma su shiga yawon ƙone gumaka. Daga Itu lamarin ya yaɗu zuwa gundumomin Uyo da Ikot Ekpene, kuma zuwa Disamba ya tsallaka zuwa ƙauyukan ƙabilar Anang da ke gundumomin Abak da Opobo a jihar Rivers ta yanzu. Idan matasan suka shiga wannan yanayin, sai su tare a coci, su yi ta kwanan addu'o'i, sannan su fita cikin gari suna rawa kwararo-kwararo. Abin da ya jawo yamutsi shine matasan kan tuhumi wasu mutane da laifin maita, su nemi sai sun amsa laifuffukansu, sannan su nemi gafara. Waɗanda suka yi taurin kai kuma sai su azabtar da su. Duk inda suka haɗu da waɗanda suke zargi da maita, sai su yi musu ɗaurin butar malam, wato su haɗa hannayensu da ƙafafuwansu ɗaure ta baya. A cikin watan Nuwamba sai da suka yi wa mutane kimanin 34 irin wannan azaba, inda a haka ne suka kashe mutane huɗu daga cikinsu. Sakamakon haka gwamnati ta sa aka kama ɗaruruwansu, Aka ajiye a kurkukun yankin wanda suka cika shi taf. Da yake suna dai cikin wannan yanayin na 'yan bori, haka suka ci gaba da waƙe-waƙe da raye-raye tsawon daren nan, suka hana kowa bacci a garin. Da wayewar gari sai ga baturen mulki Dr. MDW Jeffries ya dawo daga rangadi. Shi wannan DO ya yi ƙaurin suna a wurin ƙabilar Ibibio da suke kiransa da sunan Ntokon, wato barkono, saboda zafinsa. Shi yasa aka gurfanar da su gaba gare shi, ya tuhume su da tayar da hankalin al'umma, sannan ya yanke musu hukuncin ɗaurin kwanaki kaɗan a kurkuku. Da za a mayar da su cikin kurkukun ne yasa aka jera su sahu-sahu, kowane sahu mutum huɗu, sannan aka yi macin su suka yi ta kewaye kurkukun ba tare da kowa ya ce uffam ba. Da zarar wani ya yi magana sai ya sa ganduroba su zane shi. Haka suka yi ni suna maci, sai da rana ya dakatar da su suka ci abinci, sannan suka koma bakin fama. Zuwa yamma kowannensu ya dawo hayyacinsa. Wannan dare suka kwana baki alaikum, daga nan yasa aka sake su. Amma mutane 11 da aka tuhuma da jagorantar kashe waɗanda suka zarga da maita, su an ci gaba da tsare su, kuma zuwa ƙarshen Disamba aka yanke musu hukuncin kisa. To daga rikicin addini sai kuma na batun tattalin arziki. A watan Agusta farashin amfanin gona ya farfaɗo. Tun farkon shekarar ne dai farashin auduga da manja da kwakwar manja da gyaɗa ya karye a kasuwar duniya sanadiyar bozan amfanin da aka samu a Amurka. Amma bayan da alamu suka nuna auduga ba za ta yi kyau a kakar bana a Amurka ba, sai farashin amfanin gona ya tashi a kasuwar duniya. Hatta farashin koko, wanda duk ƙarshen shekara yakan faɗi, a wannan shekarar bai karye ba. To mu koma batun ilimi. A cikin watan Satumba aka buɗe makarantar sakandaren 'yan mata ta gwamnati ta farko a Legas, inda aka fara da ɗalibai 25. Daga bisani kuma aka buɗe sashen koyar da kula da al'amuran gida a makarantar. Yanzu kuma sai batun sufuri. A cikin watan Disamba aikin layin jirgin ƙasa da ake yi daga Zaria zuwa Ƙaura Namoda mai nisan mil 145 ya isa mil na 81. Aikin ya ratsa ne ta garuruwa masu arzikin amfanin gona. Haka kuma an fara aikin layin jirgin ƙasa da ya tashi daga Kano zuwa Haɗeja mai nisan mil 100 da kuma wani layin mai nisan mil 24 daga Ifo zuwa Idogo a jihar Ogun ta yanzu. Da haka shekarar 1927 ta zo ƙarshe a Najeriya. Idan muka shiga 1928 za ku ji yadda aka fara aikin samar da ruwan famfo da wutar lantarki a birnin Kano.
Babba ƙasa Najeriya.
To yaya? Waɗanne abubuwa ne suka fi burge ku game da Najeriya 1927? Waɗanne ne kuke son mu muku cikakken bidiyo a kai? Waɗanne muhimman abubuwa ne kuma suka faru a shekarar da kuka so ku ji amma ba mu kawo muku su ba? Ku rubuta mana a comment section. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya kammala, ni da na gabatar, Maude Rabi Gwadabe, ke cewa ku kasance da Tarihi TV a YouTube da Facebook da TikTok a mako mai zuwa domin jin muhimman abubuwan da suka faru a Najeriya shekarar 1928.
Ƙasanmu ta gado Nijeriya.
Ta.
Ta gado